Addinin Musulunci da Kiristans bayan dukkaninsu sun yi imani da samuwar Ubangiji. Jirgin Nuhu alaihi salam. Jirgin Nuhu alaihi salam. Sanannen abu ne, Alƙur'ani da Kiristan Bible littattafai ne da suke kiran al'umma zuwa ga zaman lafiya da kwanciyar hankali. Me yake kawo rashin fahimtar juna da zub da jini tsakanin waɗannan al'ummatai guda biyu? Siyasar 'yan siyasar cikin addinan ko kwa siyasa da makirci da ƙulle-ƙullen 'yan siyasar duniya?
Who are the true followers of Jesus Christ?
Waye ce Annabi Isa ya mutu? But Allah says Christ did not die on the cross. Akwai gurare da yawa a Christian Bible da suka tabbatar da gaskiyar Alkur'ani. Book of John, chapter 14, verse number 28. Bible ya tabbatar da cewa a Old Testament, a cikin Attaurar, Allah ya sanar da Yahudawa siffofinsa.
صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
A cikin Book of Deuteronomy chapter 18 verse number 18, Book of Deuteronomy chapter 18 verse number 15, Song of Solomon chapter 5 verse number 14, Song of Solomon chapter 5 verse number 15, Song of Solomon chapter 5 verse number 16, the Book of Isaiah chapter 29 verse number 12. In the New Testament, from the lip of Jesus, he talked about coming of the last and final messenger, Prophet Muhammad, peace and blessing be upon.
A cikin shirin Jirgin Nuhu da shirin Saƙon Gaskiya, wato The Message of Truth, za ku ji mai Alƙur'ani mai girma yake faɗa a game da Annabi Isa da mahaifiyarsa da kuma dukkan abin da ya dangance shi. Sannan shirin ya ƙudurci sanar da ku dukkan guraren da suka yi magana a game da Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Christian Bible, Old Testament and New Testament, wato Tsohon Alkawari da kuma Sabon Alkawari.
Da yawa ni na kaɗe mata hankali, na kaɗe mata soyayya, na kuma ce ta bi umarni ta. Ita ma ba ta so, amma ta yadda ta amince cewa za ta bi umarnin mahaifinta, ta so abin da mahaifinta yake so. Ta zama ya ta gari. Duk a kuma cikin yara na ba mai tarbiyya irin kai. Dace nake ganin cewa ka yi dace da mata, kai kuma kana so kai sakaci, kai shirme. Kai ma ya zama maka wajibi yadda muka yi magana da mahaifinka, kai bi umarnin da mutuncin ka da girman ka na yadda da kai, na yadda za ka iya riƙe mutuncin. Tana da masoya, ba wai ba ta da shi ba ne. Ni na tun ta bi umarni na, ta bi magana ta, ta kuma yadda cewa za ta zauna tare da kai. Kai dan me yasa ba za ka bi umarnin naka iyayen ba, na maka haƙuri da abin da ka nema ka rasa? Wannan ita ce alherinka. Kai ita ce alherinta.
Wani abin ne ya faru, baba?
Maƙotanka su ne suka same ni cewa yadda kake ci mata mutunci, kake nuna rashin kula a kanta, kake nuna cewa kan ba matarka bace, ke hantararta, kake kuma kyararta, wanda cewa baka jawo ta jikinka a matsayinta na matarka, baka dukkanin abin da ya kamata.
Wallahi baba, yan haɗin kuma akwai soyayya special ordinary on face on of somebody to miss is a first is an exact least not race of natural tsakani da ita akwai ka daina ni.
Wannan wani abu ne daban, ka fahimce ni? Kuma kamar yadda ka sani, ko labari ya zo maka a baya, tunda aka yi bikin ku ban waiwaye ku ba, ban kula ku ba. Ka fahimci ni? Watan da za mu shiga shine watan da zan ba Lami kuɗin ta 10,000, miliyan 10. Watan da za mu shiga a gidan zan haɗa mata ɗaki gidanta, na gama mata complete, na gama gidanta. Ruwan Lami ne, ku shiga ciki ku zauna. Ruwan Lami ne, in na bata kuɗin ta ku kashe tare, ruwan ne, ba abin da ya shalle ni. Hakkin ta yadda nake kowane irin ya haka ita ma zan bata kuɗin ta watan gobe.
Akwai Ƙauna special na ɓoye ma.
Wannan ka dai ne abu a ganin ido. Ya kamata a ce ka tabbatar da cewa raya sunan manzon Allah kake yi. Wannan matar ka ce ta halak malak.
To wallahi baba, abinci har a baki nake ba.
A'a, wannan duk wannan matsalar ku ce.
Amma bayan ido na, duk abin da kake mata ka daina. Ya ce ita ma, amma ka daina. Ita kuma ne mata umarni, ne mata hani cewa kar ta yi abin da za ta saba maka. Kar ta ko da wasa. Kar ta yi. Ka fahimce ni? Duk abin da nake wa ƴaƴana, ka fahimce ni? Ita ma a shirye nake dab da duk wata hidima da ka sani ina yi, da duk wasu kuɗi da ka sani ina yi, da gida da zan saya mata, da komai da ka sani, duk zan wa bawa Allah. Ina sane da biyayya ta nake son gani, kuma na fara gani. Saboda haka biyayya da ta yi, ni ita zan yi wa.
Shine.
In ka riƙe min ya, ku ci arzikin tare. In ka isa koko da arzikin ta, wannan ruwan.
A'a.
Amma komai na ta zan bata.
Wallahi baba, makota in haɗa husuma ne. Ga wallahi Lami. Ga Lami nan ka ta baka labari da nake.
Ina gaya maka, Lami zan aiko mata, akwai kuɗin ta naira miliyan 10 da zan bata.
Akwai.
Akwai kuma gida kuɗin ta miliyan 10. Wannan ne zan bata na ƙashin kaina da nake ba dukkan 'ya'yana. Zan bata shi, kuma akwai gidanta. Akwai gidan da zan bata nan GRA, ita ma nan za ta zauna a cikin shi. Saboda haka abin da nake kai ka, na yaba da hankalinka ne, kai ƙoƙari ku lallaɓa ta, ka ci arzikinta, ita ma ta ci.
Na san ki sosai.
Kar ku yi abin da ba shi ne ba, ni zan tafi.
To baba, Allah kiyaye.
Amin, amin. To, na gode. A dinga haƙuri.
Gaida gida. Banda abinki, ai ita ina zuwa, ita rayuwa. Ita rayuwa ba a yi mata haka. Ai ƙaunar da take tsakanina da ke, nan gaba ko wanka za ki shiga ki ce zo ki min wanka ya
Yanzu ba? Da ka ji kuɗi ba?
Ke kika je kika ga makota ke ne.
Ai ba sai na je na faɗa ba. Abin da ake yi. Ka san a yanzu an daina kiwon dabba. Mutum ake kiwo.
Allura ta ta motsa, mu shiga ciki.
Shi kenan. Kwana biyu.
Barka da dabshe.
Barka.
Ina gajiya? Ya ƙoƙari. Muna lafiya?
Lafiya Abin da yasa nake neman ka.
lau. A gari? Masha Allah.
'Yan kwamiti sun zazzauna.
Na'am, na'am.
An kawo gyararraki da tsarika
a kan. Ba shakka, kwamitin kawo
Kwamiti na kaman kwarto.
Ba shakka.
Abin da aka yi magana a kanka.
Na'am.
Kana zaƙewa, kana zaƙalƙalewa. Wannan tsari da kaga ake aikin kwamiti ɗin na kama kwartan nan.
Na'am.
Akwai ayoyi da hadisai da ake karantowa.
Salamu alaikum.
Ake yin aikin.
Salamu alaikum. Minti ɗaya. Wato ainihin dole ne in dage domin hana baɗala, jihadi ne.
To.
Da hannuna kuma dole in dage, dole in hana. Ka fahimce ni?
Kai kana
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Babu wanda ya isa ya kawo min tangarɗa a cikin al'amari na irin wannan na addini. Kuma idan ka zo da munafurcinka da kutungwila da ƙulla-ƙulla, dole ne ka saurara min domin na nufi aikin alkhairi ne.
Shikenan.
Man fa'ala fi'la khairan fa khairan lahu.
Haka.
Duk wanda ya alheri, alheri ne a kansa.
Allahu akbar.
Kuma wato ainihin an ce Idan ka aikata aikin alkhairi ko ka sa wani, wato dalin alal khairi ka fa'ilahu, haka dalin ilal sharri.
Haka ne.
Duk wanda ya dalilin alkhairi kamar shi yayi, wanda ya dalilin sharri ma kamar shi yayi.
Haka ne.
Saboda haka babu wanda ya isa ya hana ni wannan aiki. Allahu akbar! Allahu akbar!
To wannan Kar ka fasa mun baki.
Allahu akbar! Masha Allah.
Na gaya ma kar ka fasa mun baki.
Babu wanda ya isa ya hana ni aiki na Allah.
To dai na
Dole ne wato ainihin hana baɗala.
Kar ka fasa mun baki.
Kuma wato idan kana tunanin wato ainihin baɗala, yanzu za mu fara maganin ka in kana tunanin yin baɗala.
kai, Shikenan.
Allahu akbar!
Ka ji tashi.
Allahu akbar!
Allah babban sarki.
Na'am.
Allah babban sarki.
Barakallahu fik.
Allah babban sarki.
Barakallahu fika.
Allah babban sarki.
Barakallahu fika.
Allah babban sarki.
Barakallahu fika.
Kaga ɗan Sudan ɗin nan ya zo garin nan. Ran da ya zo garin nan fa ni na kai shi gurin mai unguwa aka ba shi gida haya. Amma yanzu ina tsaye kaga mutumin nan da ka san ya samu kwauren ganga, ni ke wa kabaran na tsaye. Shikenan, kai ka je kai ta horo da aikin lada. Ni kuma shikenan, na ji tunda makarantar yankan aljihu na buɗe. Kuma shege, shege wannan ya so idan gano maganar gano. Alƙur'an ya so i gano. A, barka da, bismillah, bismillah. Ai, na je gida ka ce baka nan. Kwana biyu. Ai, kwanan nan an sai da gyaɗa. Ka ga gyaɗa, gyaɗa, sai ga gona ta, ga gonar ta. Alƙur'an gyaɗa sai ba kuɗi. Gyaɗa.
Sa gyaɗa ka riƙe noma. Bari in tsaya nan, Allah ya kawo wata ƴar bazawara kan kwana. Da na ya fito ta sai ne gaban da.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan ne?
Nan ne.
Waye?
Gundumi ne. Ka tare su ka samu.
Yaya?
Zuwa na raina a ɓace.
To.
Ka ina da abin yi. Za ku kafa kwamiti.
Iska ce ta shiga zuciyar taka, guguwa aka yi koko me ya faru?
Ba ɗaya. Ya za
To bakin mai ne ya waɗa maka a zuciya kenan.
Ni dai raina ya ɓaci. An kafa kwamiti. Na kama kwataye, an san ina da abin yi akan wannan kwamitin kuma ba a sani a ciki ba. An raina ni ne ko mene?
Ka zo ka ci mutunci na ne ko ka zo ka faɗi magana akan yallaɓai?
Ba
Ko ka zo ka ci mutuncin malam?
Ba ɗaya, amma kai na zo wurin ka in gaya ma. Ya za a kafa kwamiti?
Ni ne sa'an ka kenan.
Kai ba sa'a na ba.
Ni ne sa'an ka kenan.
A'a.
Ni ne sa'an ka ko?
A'a, amma kai shugaban kwamiti ne.
To idan ina matsayin shugaban kwamiti sai aka ce ka zo, ni za ka ci mutunci kenan. Gundumi.
Ina jin ka.
Da ni da kai waye girmi wani?
Ka girme ni.
Da Abu da ni waye girmi wani?
Ta girme ka.
Da kuma Hannafa?
Ka girme ta.
A zan iya kautar da komai. Zan iya kautar da komai in miƙe tsaye in taƙarƙare in samu fuskar raƙumi in zabga masa mari. Babu abin da ya zame ni da tsahonsa. Abin da nake nufi, zan iya cin mutuncin ka, babu abin da ya shafe ni. Yallaɓai ne ya saka ni, ba ni na saka kaina ba. Na ma gane abin da kake tsakanin mu da kai, sa'an mu ne ma kenan ko?
Ku ba Ku ba Ba magana sa'a, amma ina da abin yi a wannan abin, ya kamata ni ma a bani hurumi na.
A to sa'an yallaɓai ne kai. Wallahi sa'an yallaɓai ne kai. To.
Ya kamata a bani hurumi na.
To, bari in ga maka. Wallahi da ka tarar da mai unguwa Hudu a gurin nan sai ya yi rubuta da kai. Wallahi tallahi sai ya yi wuju wuju da kai.
Bari in ga maka, shekaru ba ƙarfi ba.
Au, ni Nuna ni kake kenan.
Ai shekaru ba ƙarfi ba.
A'a, nuna ni kake.
Gani na shekaru ba ƙarfi ba.
Ni sa'an ka ne kenan ko?
A'a.
Za ka tafi ka bar gurin nan ko kuwa?
Ka dai ji abin da nace.
Ko kuwa sai kwana na da.
Ina zuwa. Ba zan jira din ba.
Wallahi na ɗauka zan da in same shi. Allah sai na yi ƙoƙari na yi wujuji da shi na samu. Allah da na tarar da kai, billahi lazi sai na yi jajjagen ka. Wallahi sai na yi jajjagen ka. Ka zo girma, kar ka ƙara ganin girma na, ka duk raƙumar da suke garin nan baka ga girman su ba, sai nawa za ka gani. Wallahi maganin ka ba. Allah da na tarar da kai wallahi sai na yi jajjagen. Na sani tun farko na make shi ban tafi ɗauko abin nan ba.
Malama, ji mana. Ji mana. Ji mana. Ji mana. Ji mana. Ji mana.
Ji mana. Ina magana ne.
Da na tashi da ke an kawo ta ma da gararta, nakiya da alkaki. Aka kullo min nawa aka ce ga salamu alaikum. Mai tumatir ne. Salamu alaikum.
Ya aka yi?
Ango, ka sha ƙanshi.
Eh, ƙwarai ko kana baƙin ciki ne?
A'a ba. Ango, ka sha ƙanshi. Hai!
Ko kana baƙin ne?
Ai wato ango, idan na auna zaman da muka yi da Ɗaiba, yarinya ce mai hankali.
Eh, ta unguwarku ko ta wannan ta na
Har duniya ta naɗe, wannan wacce ka aura, har duniya ta naɗe ba zan daina son ta ba.
To, ni ba za ka yabe ni ba sai ita?
Yanzu kaga ai kayan gara ne, kaga na samu nan. Yarinyar nan dan Allah ka riƙe ta da amana.
Ita wace yarinyar?
Kuma duk abin da ta yi ma kar ka jure, saki uku.
Ƙanwar uwarka ce?
Saboda ina son ta har yanzu. In dai ta yi ma laifi, kai mata kamar saki uku.
Kai, wai kai kana da hankali, ka san me kake? Ka ce kawai kwarto ne. Alhamdulillah. Kwarto ne kai. Dan ubanka kwarto ne.
Wallahi ba
kwarto. Ƙarya kake dan ubanka, da bana gidan nan shiga za ka yi. A duk maganganun ka shiga za ka yi da bana nan.
Tsananin ƙaunar da nake mata matar.
Ni baka ƙaunata?
Ina ƙaunar ka, ai hali na gari da ni.
Ina zuwa.
Yaya? Mu shiga tare dan Allah.
Mu shiga, shiga mu je, shiga mu To shiga.
je. Mata ga inuwa. Ko dan magaji.
Ko rana ne, shiga mu je, shiga.
Allah ma albarka.
Eh, ai mutumin
ina ƙaunar ka da ka ce in shiga.
Ai mutumin kirki.
Sai ka jira ni a waje to. Kamar minti 30 sai ka shigo.
Mu je.
Ka ji?
Ina kai dan uban.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Balele, ya kuma na gana ka ɓata haka?
Sai du'a'i. Dole ka ganni a haka. Kuma dole ka ganni a zabure. Kuma dole ka ganni na zo maka a yamutse a firgice.
La ila.
Abin da nake so in gaya maka.
To.
Ka samu mutuminka, ka gaya masa abin da ya min bai kyauta min ba, kuma in ban da ina ganin mutunci na, da mutuncin da yake tsakanina da kai, da alaƙar da yake tsakanina da kai, da darajar da take tsakanina da kai, da kimar da take tsakanina da kai, to billahi lazi sai na yi masa wuju-wuju, sai na masa zabire-zabire, billahi lazi sai na hawa da sauka.
Wai shi gundumin? Gundumin?
Gundumi fa. Ya zo ya sallama da ni har ƙofar gida. Ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, ta inda ya hau ba ta nan yake sauka ba. Ya ci mutunci na, ya min watsa-watsa, ya min biji-biji nake gaya maka a ƙofar gida.
Ina Balele?
Ga wani, ko ba ka gani ne?
Abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba. To da Allah ka yi haƙuri. Wane gundumi, wane kai? Ai yayi karambani, ai abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba. Ni ka mun kai da kawo mun ƙararsa guna. Dan bai da wanda ya fi ni a garin nan. To ai gundumi, gundumi, gundumi da karambani yake wallahi. Me isa biya ka zai zo zai turke ka a gida? Ina shi ina tsohon mafarauci irin ka.
Abin da na gani, saura ƙiris in ƙirƙiri jeji a ƙofar gidansu.
Subhanallahi. Da Allah Balele kai haƙuri. To wai wane gundumi, wane kai? Ya zai da tsohon mafarauci?
Eh, ni ma abin da na gani.
Na farko kai dai ka yi haƙuri. Gundumi bai kyauta ma ba, na san halin kayana, to ka yi haƙuri, idan ya zo gida zan ja kunnensa.
To idan a gidan mahaukata yake kwana, ka gaya masa ni mota ce. Idan a gidan mahaukata yake kwana, ka gaya masa ni mota ce, ba zan taɓa tafiya ba sai an zuba min giya. Ka gaya masa.
To.
I kula da kansa.
To.
I lura da kansa, ni ma fa tsoron kaina nake ji, wallahi.
To, ni tsoron ka. Tsohon mafarauci irin ka kuma ai bacci ka yi sanyi. Bacci ka yi sanyi.
Wallahi in ban In ban da farauta ta sake ni.
Ina gundumi, ina kai? Wallahi.
Wallahi da sai na tahi wani ƙaramin jeji a ƙofar gidansu.
Ni fa na san kowa Ni zan ba da labarin ka.
yake. Sai na tahi ƙaramin jeji a ƙofar.
Kun sha zuwa farauta kake ciko buhu da jaba nan a garin nan.
Ja me? Kace me?
Me nake ci ko? Ba jaɓa ba ce, ƴaƴan wahaniya ne da ƴaƴan.
A'a. Balele. Ai abin da na sani ne. Ai ka san zuru ba su cin zuru sai dai a tare ai zuru zuru.
Ni na san da wannan.
Yawa.
Ni na san da wannan. Shi yasa nake son mutunci.
Yawa, na gode.
Na gode.
Na gode.
Ka gaya masa fa.
To, tsohon mafarauci.
Ka gaya masa. Kan na zo na raba goron farauta a ƙofar gidansu.
Ai tun da ka faɗa kuma ai kamar yaji. Na gode fa. Gwara da baka ɗauki mataki ba. Yau mu farauta ya mu za mu ba da labarin kayan farauta. Wanda yi farauta an tafi gasar dajin ma aka je yin farautar ba ka ɗauko komai sai jaba. Kwanaki ba nan ya mana buhu guda na jaba ya kawo garin da suka dame mu. A'a, bacci Allah ya sa mun kora su da addu'a, kana ganin jaban nan ne? Ka zo za ka buge gundumi. To shi ma gundumi in ba ganganci ba me ya kai shi wani tsohon mafarauci? Yanzu bai iya komai ne, gidan bacci ne shi ake yi.
Salamu alaikum. Kai, wannan al'amari sai dai Allah kuri kiyaye. Kai, a'a. A ce ba mu da kwanciyar hankali a gari.
Gaskiya.
Sai ka ji wannan gida, sai ka ji. Dan kawula ne ne?
Idan ka Shi ma ran saba ce.
Allah sarki. Eh.
Tunda ana
Ai an ga mun an ce ana ƙofar gida.
Ana bibiyar Eh, wallahi.
ana ta jaje. Na ce to bari in zo na yi jaje.
Ai nan kaga tabarma na shimfiɗa dan mun ai a gagarumin.
Ta nan ya haura kenan.
Abin yana ba.
Kai! Dole sai mun tashi tsaye a garin nan.
A'a, dole.
Allah sai mun tashi tsaye. Ai dole sai dai mu rinka yin wani fitowar taron gangami na matasa haɗi da makamai da kokara da gariyo da adduna cikin dare, tun daga ƙarfe 7 za mu rinka fitowa har zuwa lokacin kiran sallar asalatu.
Ni ka san me na shirya ne?
Yanzu kai wannan mataki ka ɗauka an ka kama kwartan nan.
Ai ni na gama duk wani shiri da ka sani.
To.
Daga kan katanga ta daga can.
Eh. Daga nan zuwa gidan Malam Lirwani.
Daga can to in ka tafi kuma daga nan zuwa can.
Haka ne. To.
Ka fahimce ni?
Eh, jikin gidan Malam na Magare kenan.
Wato nan duk na yi kafa kafe.
To.
Ina gaya maka.
Haka ne.
Kwartan nan yana zuwa dab.
To.
Kafin duk shirinsa.
Eh.
Tsinke kuma zan gan shi, ina kama shi. Kuma ne maka alƙawari.
Ka sa an yi saukar Qur'ani kenan.
Allahu akbar.
To kwana na saninsa zai tuni.
Ka gane? Kaga can tukuba ce?
Haka ne.
Can tarin ƙasa ce?
Eh.
Kaga itacen
Nan daidai jikin tukuba ɗan ladi wanza.
To wallahi nan zan tsire. Ba wanda In wanda kai da ka san wannan zancen.
Ka tsire.
Wallahi na ga duk wani matakai hadda Hadda rufane da aljanu wannan aiki.
To kaga. Kaga. Ka san wani abu? Ai da tsirewa da ƙone da ƙonewa. Musamman ƙonewa. Ai Allah ne kaɗai ke azaba da wuta. Idan kai ka kayi ganganci ka rinka ziyartar malamai kana samun fatawa, wannan ganganci ne.
Abu ɗaya zan iya.
To.
Zan yanke man nan, yanke man nan, yanke man nan, yanke man nan bashi.
To ai kai masa sulungudin kenan. Ai da ka daɗe mar ƙafafu, ka daɗe mar hannaye, yadda ka san alkaki haka za ka Eh, kai ma da kai masa sulungudin.
Haka zan bar shi. Sai dai a waye gari fa a gan shi a titi ina ga.
Sullugudi kenan.
Haka zan wasan lugudin nan. Bargon sai ake min bargo a gida?
Ka san abin da za ka yi?
A'a.
Shekaran jiya na je na samo wani laƙani.
Na.
Daga kan kwanar unguwarku, abin da ikai kan kwanar Sakau. Daga kan kwanar Sakau, abin da imurgina ya shiga rigar Fulani. Ni zan yi kafi. Kuma idan na kafi, duk ta inda i shigo a nan gurin zai tsaya.
Su kai musu.
Ku kwanta ku yi tabbacin.
A'a, a'a, su kai musu. Ni ai aiki ne gagarumi ya same ni.
Shikenan.
Shi isa kaga zaman nan ne? Taɓa dutsen nan kai.
Shikenan.
Taɓa dutsen nan.
A'a, na taɓa.
A'a, ka taɓa.
Allah ba zan taɓa.
Taɓa za ka ji.
Allah ba zan taɓa.
Ai na so ka taɓa yanzu ka je hannunka ya ƙone ɗau. Saboda yanzu nan da ka ga shirin nan da na yi ba sauƙi.
Azaba da wuta dai. Allah ne kaɗai ke azaba da wuta.
Daushe.
Domin shi ike da wuta, shi ike da aljanna.
Daushe.
Eh, hey.
Daushe.
Ina jin ka.
Idan ka ga kwartan nan a titi a wani irin yanayi.
Shikenan.
To ko ka bada labari ni nayi.
Ai kai baka isa ka mai da rayayye macece ba in ba Allah ne ya so ba.
Na gama.
Abin da nake so, tunda an cuce ka, sai ka bar wa hukuma ta yi hukunci kurin wannan.
Ai ba hukuma aka yi wa ba, ni aka yi wa. Ni aka yi wa. Nan za ka yi.
Tana ka shiga ne? To, bari ɗan ƙara, ka san randa ai a inuwa take sanyi ne dai.
Eh, amma in ka yawaita shan randan nan, in ka yawaita shan ruwan randan nan, to ina gaya maka ba duk abin da ya biyo baya kai ka siya ba ruwa. Eh.
Ana gaya Duk wani shiri na yi shi a gidana.
Aka yi.
Eh, sha.
Kaya randa?
Na fi son ka sha. Eh.
Na ce na iya sha ko kuma?
Ai kwartan ma na ajiye wannan randan ne, in ya zo ma hijiya randan nan da kanta za ta yi min wani kugi, kuma yana shan ruwan nan, ina gaya maka, da kansa zai zo ya bari ta kansa. Sha.
A'a.
Sha, a'a, sha.
Ne abin da ba na son ruwa. Allah bai yi da ruwa ba, ba na son ai mun ruwa.
Sha dan Allah.
Shikenan.
Ƙara.
Nan zan bi.
Nan za ka bi?
Eh, Allah ya kiyaye. Allah ya tona asirinsa.
Amin.
Allah ya tona asirin wannan kwarto.
Amin.
Allah ya tona asirin wannan kwarto.
Amin.
Allah ya tona asirin wannan kwarto.
Amin.
Kuma da za mu gane sai mu ci Allah ya shirye shi. Sai mu ci Allah ya shirye shi.
In ya tona mu asiri ne mu addu'a Allah ya shirye shi.
Shikenan.
Eh, sauka lafiya. Wannan zuba ta daushe ko anya ta lafiya ce?
Haba malam, lafiya? Tafiya nake kana ta bina, kana ta bina, kana ta bina, lafiya? Baka sani ba ne ni? Bari to in gaya ma. Mata aure ce fa ni, dan Allah dan Annabi ka daina bina. Ni dai na gaya ma, dan Allah ka daina bina, ban so. Bana so ka ƙara bina. Na dai gaya ma.
Yawwa. Ka san matsalar mata. Ce, ina ma ta ce da ni take ajiye abin? Ina ma ta ce? Ai matsalar mata ka bar su ma unguwa. A kar ki ji haushi na. Kar kuma ki ga na miki ba daidai ba. Abin da kika yi bai kamata ba. Ta kika da ni minti 15 zaki, na ce na baki 30. Ina ga wani laifi ma da na barki?
Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ni dai ka ji matsalan da yake tafiya da ni. Na tafi anguwa, ina dawowa, wani mutum ya biyo ni yana ke, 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 na ce lafiya, me yake faruwa? Dan Allah kar ka ƙara masu, kar ka ƙara man magana, dan saboda ni matan aure ne, ko baka sani ba, in ma baka sani ba na gaya ma, dan Allah kar ka ƙara kula ni.
To.
Sai na baro shi.
To, ya kira ki?
Eh.
Kusa kusa ya tsaya da ke koko daga nesa nesa?
Daga nesa nace dan Allah dan Annabi ni matan aure.
Bayan maganar bai ce miki komai ba?
A'a.
Bai tambaye ki gidanki ba?
A'a.
Kuma daga nesa nesa ya tsaya bai raɓe ki ba dai ko?
Eh.
Bai dai abin nan ba ko?
A'a.
Ina kika bar shi?
Eh?
Ina kika bar shi? Daga za ki gaya min ko?
Na baro shi ni dai a can.
Can kika bar shi?
Eh.
Ina daga wajen ina ne?
Ni dai na baro shi a can.
To, gurin kika tafi?
Eh.
Nan kika bar shi?
Eh.
To, banni da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene za ka
To ba dole ba, ba dole ba.
A'udhu billahi minash
Ai dole, dole. Wallahi, wallahi dole.
Me ya faru?
Dole. A gaya wa kwamati. Wallahi idan kwamati zai aiki ya aiki. Idan kwamati ba zai aiki ba, ko kawai kwamati ya tafi hutu ko kuma ya watse, kowa ya kama gabansa.
Me yasa? Kana sakataren kwamati, kana wannan magana?
To kuma sakataren kwamati ne aka mai kwamati. Yanzu ina gaya maka ina cikin bacci. Bacci wani bacci ne da bani na tafi lu. Sai da na hau sama na ba da irin lu ɗin nan. Na tafi kawai ban kaune ba sai na ji gardi.
Ye?
Ye, gardi ne ya shigo mun birni keken gardi ina gaya maka.
Kai yayi wa garin take ko ya akai?
Iyalina.
Gidanka?
Wallahi iyalina.
Kwartan ya zo gidanka, amma kai dai rago ne.
Ina rago?
Kai dai wallahi Kai rago ne wallahi.
Ina rago? Na ji ragon ne. Na ji.
Ba za ka iya maganin abin ba? Ba ka iya kai mai shi ba? Kai, subhanallah.
Inna lillahi.
To za a yi ƙoƙari insha Allah za a hana baɗala.
Kuma in Allah ya yarda sai mun yaƙi da ita a garin nan. Allahu Akbar!
Eh, Kai kadai kai.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Ni ba irin salatin da Salati ba irin wanda ban ba, kuma ya gaya kwamati idan ba zai san abin da zai ba.
Insha Allah zan yi maganin abin. Ka fita, ka fita,
ka gaya shiga. In ban da ina ganin mutuncin rawani. Billahi lazi.
Kaga. Allahu Akbar!
To.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Na yadda, na yadda, na yadda. Amma kwamati idan bai aiki ba daga kaina, to shikenan. Kwamati sai na sai. To an gama.
Ace zobukan nan gaba ɗaya an kwashe zobuka. Uwar gida, ba zoben nan ko ɗaya cikin ɗakin nan. Duk inda na bi na birkita na dudduba zobuna ban gansu ba. Sweetie.
Me kasu?
Wannan ɓataran na me? Zobuna ne na adana su, duk inda na ga na sa su kusufa kusufa ban gansu ba zobunan.
Ka bani ajiya ne.
To yau sweetie kuma fushin me ake yi haka? Eh? Haba sweetie. Ya rikici halila dum mare dum. Harikiti halila dum mare dum. Haba sweetie. Ya atiku min hayat Kareena Kapoor. Alazi apply. Alazi apply. Ewe, ewe. Luwai. Cakwala daɗi. Luwai. Cakwala daɗi. Luwai. Yar kwanyama. Luwai. Daga ni sai ke. Luwai. Ai ni na kamo kan zaraki. Ai in na ga kina fushi na san to cakwala daɗi luwai ba ne. Da kin ji waƙar nan, hannun waƙa sai ki ji kin gyagije. Wani girb da ke bakin da gina le. Ai da ki na tun da ma kin haɗa rai, to inda na ce cakwala daɗi ne miki waƙar ƙarshe ta ƙarshe na kafin da na ce a ce kuma na ana ta ya fly sai ki ji kin gyagije. Aho. To kin gani ai da na gano bakin da.
Ai dama kai ne. Kai ne kake ɓata min rai.
A ni na yau na ɓata.
Irin cin mutuncin da kai baka yi min ba a gidan nan, abin yana ƙona min rai.
Yanzu ma sai da na tsaya nan gadar Baba Cikaji na ɗibi bauri. Eh, na sha bauri. Kada nan da.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ni ina ganin auren nan kamar mu haƙura da shi in ba dama. Tunda dai kai baka so, kuma ni ma kamar yadda baka so ɗin ni ma ba so nake ba, akwai wanda nake so, na haƙura. Kawai ka sawwaƙe mu in koma gidanmu. Shi zai fi sauƙi. Mai gida, ina magana.
Na ce na ga auren nan kwata-kwata kaga ba ka so, kamar yadda ni ma ba so kake ba, ni ma ba so nake yi ba. Ina da wanda nake so.
Ni wallahi mafarki nake, wannan baccin da nake mafarki nake ma an bani wacce zan aura, ina farka ne ido huɗu da ke.
To ka sauwaƙe min ni in tafi gidanmu kawai, in je in haɗu ni ma da wanda nake so, kai ma ka kawo wanda kake so, shi ya fi sauƙi.
In je in yi to zero kenan, ba wan ba ƙanin.
A'a, to zan ci gaba da zama a wannan rayuwar ne?
Kawai ki ci gaba da maleji har lokacin da Allah zai yi ina ɗan son ki koya ni.
Gaskiya ba zan iya.
Ba za ki Sa'in sa kike da ni kamar mutum da mutum.
Iya ba.
Assalamu alaikum. Sannunku da zuwa. A'a, sannunku da zuwa. Sannu. Wallahi mu ne. Yawa, sannu.
Kwana biyu.
Wallahi mutanen gida.
Lafiya lau.
Wallahi sai kin gamu daga gurin barka muke, muka ce bari mu biyo a
Lafiyar su
Ki san abin da ya faru.
Ke bari. Ai ba an ce
Sai muka ji an ce ke ma kwarto an abin mutane.
Wallahi in gaya miki. Ke abun ba abun da ta cewa kawai sai addu'a. Wallahi kun ga mutumin jibgege da shi baki irin kato. Ni da ban ga iyakansa ba.
Wannan gari namu sai
Sai du'a'i ne kawai.
Gaskiya.
Wallahi wannan gari sai du'a'i. To mu tashi mu ta du'a'i mana.
Gaskiya abin da za a yi.
Ko Allah ya yi mana wannan masifa da take
Wallahi kuma duk mai wannan abu ubangijin Allah ya tona mun.
Amin.
Tona mishi asiri.
Amin.
Kowa ne shi.
Amin. Amin.